Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 11 na marubuciya Billy S. Fari, wanda ni Mama Halima ke karanto muku. Shi ko gogon naka matsuwa yi safiya ta waye je makaranta saboda ya ga sahibar shi, wacce ke shirin zamowa matarsa kuma uwar 'ya'yansa. Cikin daren ya je siyo mata waya ƙirar Tecno L7 saboda ya dinga jin muryarta. Duk da dai baki ɗaya ma wannan satin zai ganta har ya gaji. Tun da sassafe ya tashi ya wanka, sannan ya je wajen mahaifiyarsa ya gaishe ta tare da ce mata zai wuce. Ciki ciki ta amsa mishi saboda fushin da take yi da shi akan zai je ya auro musu bare. Cikin sanyin murya ya ce, "Inna, har yanzu wai fushin kike yi da ni? Ai dole in fushi da kai. Muna zaman zaman mu zaka ja mana abun kunya. Ki yi haƙuri inna. Da kin faɗa min tun farko ba kya son auro miki bare a gidan nan, da ba zan yi ba. Amma yanzu kin ga su Baffa sun yi magana, bai kamata a ce an watsa musu ƙasa a idanuwan duniya ba." Aiho, shi yasa ni kuma aka watsa min ƙasa, shikenan tashi ka tafi. Ta ya zan tafi inna, fuskar ki haka? Ki yi haƙuri don Allah ki yafe min. Na tabbata idan kika ga yarinyar nan ke ma za ki so ta kamar yadda nake son ta. Sai da ta sheke da wata dariya shakiyanci kafin ta ce, "Allah na tuba, ka yafe min ni Hauwa. Ai har abada ba zan so ta ba, kai dai tashi ka tafi, Allah ya tsare hanya. Jikinsa ne ya matuƙar mutuwa da jin kalamanta, amma babu yanda ya iya saboda Allah shine shaidar yanda yake jin soyayyar yarinya. Ba zai iya rabuwa da ita ba. Fatan shi dai Allah ya sa wa inna santa kamar yadda yake santa. Me kake tunani haka? Ta faɗa a ɗan tsawace, wanda ya sa ya saurin miƙewa tsaye yana faɗin, "Na tafi." A da lafiya, ta faɗa tare da miƙewa ta rago shi har bakin ƙofa. A daidai bakin ƙofar fita gidan, bayan ya je wajen mahaifinsa shi ma sun gaisa. Ya faɗa mishi zai wuce, ya haɗu da ƙanin mahaifin nasa, Baffa Ali da Baffa Usman, kamar yadda suke kiransu. Dukawa ya har ƙasa ya gaishe su, Baffa Usman ne ya fara amsa mishi kafin Baffa Ali da ke wani motsa baki ya tofar da yawu gefe ya ce, "A'a Malam Nura, za a tafi ne?" "I Baffa Ali, na ma yi latti sosai yau, gashi ina da karatu ƙarfe 8, na ga har 7:30 ta yi." "I gaskiya kam. Tashi ka tafi, Allah ya tsare hanya." "Amin Baffa Ali, na gode." Har ya fara tafiya kira sunansa, ya jiyo zai da inda suke ya ce, "A'a ba sai ka dawo ba. Cewa ne to a dai kula, ka san halin mata, kar ake biyo shashancin su. Su hana ka yin abin da ya kai ka, kaji ko?" Shiru yayi yana nazarin kalamansa kafin ya ce, "To Baffa Ali, insha Allah," sannan ya wuce cikin sauri. Girgiza kai Baffa Usman ya haɗe da kallonsa kafin ya ce, "Yanzu kai Ali, me amfanin abin da kai? Kar ka manta yaron nan ɗanka ne, bai kamata kana yi masa abubuwan da ba su dace ba. Gudun kada ya daina ganin girmanka da ƙimarka. Kaga daga lokacin fa girma ya faɗi." "A'a, me rashin dacewa a nan? Gaskiya fa na faɗa masa. Za mu saki yaron namu ne sakaka haka a lalata mana shi a can? Ikon Allah, yanzu Allah ganin ka har abin ya kai mata ke lalata maza. A habu nawa aka yi? Ba shi yasa gara mutum ya nema wa ɗansa mata a cikin dangi ba ya huta, amma me amfanin kwashe-kwashe a waje? Oho, yanzu na gane inda zancen ka yake. Wallahi ka ji tsoron Allah ka bar yaron nan ya zauna lafiya da mahaifiyarsa. Me ya amfanin son kai Ali? Tunda yaron nan ya kawo wacce yake so, dan me ba za a haƙura a bar shi ba?" Tsaki Baffa Ali ya ja tare da barin wajen yana surutansa. Malam Idris kuwa duk da yana cikin damuwar maganganun da Baffa Ali ya masa, hakan bai hana shi faɗaɗa fara'arsa ba a lokacin da ya iso makarantar. Kai tsaye ajin su Rashida ya nufa saboda yadda yake mararin ganinta, duk da ita ma tana son ganin nashi. Hakan bai hana ta ɓuya a ƙarƙashin kujera ba a lokacin da ta hango shi, saboda yadda take son sama wa kanta mafita ta hanyar yakice shi a ranta. Dube-dube ya fara yi lokacin da ya iso ƙofar ajin, ba tare da ya damu da malamin da ke ciki yana yi musu aikin masu ba. Yayin da ita ko banda gabanta da yake faɗuwa babu abin da take ji. Jin kamar motsi a bakin ajin ya sa malamin da ke ajin juyawa. "A'a Malam Idris, barka da safiya," ya faɗa tare da ƙarasowa wajen ya miƙa mishi hannu suka gaisa. "Yawa Malam Sale, an shigo?" "I wallahi, wani abu kake nema ne?" "I kusan hakan dai, amma bari na je zuwa anjima na da saboda ina da aji yanzu." "Ok to masha Allah." Suka sake gaisa sannan ya wuce.
Yana wucewa ta saki wata irin ajiyar zuciya tare da fitowa daga ƙarƙashin kujerar da ta ɓuya. Tana watsa na kusa da sit ɗinsu wani mugun kallo saboda yadda ta ga sun maido da hankalinsu gabaki ɗaya a kanta. Da sauri suka ɗauke idanuwansu da kallon da suke mata gudun kar ta tata musu rashin mutunci. Wani juya idanuwan da ta haɗe da saka kanta a saman bancin da ke gabanta ta yi kwanciyarta. Malam Idris na fita ya nufi ajin da yake da period. Ransa duk a jagule, ya so a ce yana shigowa ya tozali da fuskarta saboda yadda ya matuƙar kewarta. Sai gashi hakan ya ci tura. Haka ne ya daure yana koyar da ɗaliban na sama-sama, amma gabaki ɗaya tunaninsa da natsuwarsa yana wajen ɗalibar tasa akan dalilin da ya hana ta zuwa makaranta yau. Duk da dai wani gefen na zuciyarsa na tabbatar masa da cewa tana cikin makarantar, kawai bai yi nasarar ganin ta ba ne. A daddafa ya samu period ɗinsa ta ƙare ya fice daga ajin. Wata ɗaliba ya kira ya ce ta je ajin su Rashida, ta ce yana kiranta. Duk da kuwa gaban idonsa wani malamin ya sake shiga cikin ajin bayan na farkon ya fita. Daidai bakin ƙofar yarinyar ta tsaya tare da cewa, "Excuse me, sir. Malam Idris ya ce yana kiran Rashida Bashar." Ai bata rufe baki ba Rashida ta sake shigewa ƙarƙashin kujerar. Duba-duba malamin ya fara yana kiran sunanta, amma ta ƙi amsawa. Su kuwa ajin gabaki ɗaya tsoronta suke saboda sanin halinta. Shi yasa babu wanda ya yunƙurin tona ta, gudun kada ta tare shi idan an tashi ya ci uban duka. Don haka take yi wa duk wanda ya takale ta a cikin aji. Juya malamin ya haɗu da cewa, "Ki je ki ce masa bata zo ba. Yana nan a inda take zaune." Yarinyar ta da ta faɗa masa cewa malam an ce bata zo ba. Ya ce, "Okay, wuce aji, kuma kar ki sake in ƙara ganin ki a waje kafin a fito break. Kin ji ko?" To malam, ta faɗa tana ruga ta shige ajin su. Tunanin zuwa gidansu yayi ya dubo ta, sai kuma ya ga kamar hakan ba daidai ba ne tunda bai tabbatar da bata zo ɗin ba. Dan shi har yanzu jikin shi yana faɗa mishi tana cikin makarantar. Sai dai in akwai wani abu da ke faruwa. Hanyar clinic ɗinsa ya nufa ko tana can, amma ga mamakinsa bai tarar da ita a can ba. Hakan ya sa ya wuce dining hall ɗinsu da kicin, duk bata can. Wasu wasa Malam Idris ya zagaye duk wani building na makarantar, amma bai ga Rashida ba. Hankalinsa ya matuƙar tashi da hakan. Ofis ɗinsa ya koma tare da ɗora kansa a saman kujerar, yana jin rayuwar shi duk ba daɗi. Tun lokacin bai sake leƙowa wajen harabar makarantar ba sai da ya ji an tashi break. Miƙewa ya da sauri ya koma jikin tagar ofis ɗin nasa yana kallon ƙofar ajin su, yanda ɗaliban ke fitowa ɗaya bayan ɗaya, amma har suka gama fitowa ko mai kama da ita bai gani ta fito ba. Cike da takaici ya kai wa jikin bangon naushi haɗe da juyawa zai bar wajen. Kamar an ce ya sake juyawa ta tagar ya hango ta ta sako ƙafarta, sannan ya ga ta leƙo da kanta tana kalle-kalle kamar mai neman wani abu. Gani yayi tana yi wa Mina ƙawarta magana a kunne haɗe da nuna ofis ɗinsa, wanda ya sa a ransa ya ji daɗi. A tunanin shi maganarsa take yi. Abin da bai sani ba, Rashida ta sa a duba mata ne idan yana cikin ofis don ta samu ta fito da sayi abin da za ta saya kafin ya ritsa ta. Yana kallo ta fito tana ɗan waige-waige har ta isa inda za ta yi sayayya. Ta saya da sauri kuma ta juya ta bar wajen. A maimakon ta koma cikin aji sai ya ga ta nufi bayan kilas ɗin. Da sauri Mina na biye da ita. Murmushi ya haɗe da sauke wata irin ajiyar zuciya, sannan ya koma kan kujerar ya zauna yana dariya. Yana dariya saboda ya gano dalilin ɓuyan nata bai ganta ba. Dariya ya sake haɗe da cewa, kunya ta Rashida take ji kenan. Jakar da ya zo da ita ya ja ya ciro kwalin wayar da ya siyo mata yana kallo, sai ka ce Rashida ɗin ce. A hankali ya furta, "Da taimakon wannan wayar zan tabbatar miki da irin soyayyar da nake miki. Zan yi iya ƙoƙari na wajen yakice miki wannan matsananciyar kunya da ke nema ta zama shamakin da ya zama silar takurawa rayuwar aurenmu." Mai da kwalin wayar ya cikin jaka ya rufe, sannan ya miƙe ya fito daga ofis ɗin. Sai da ya ɗan jawo shi sannan ya miƙe ta hanyar da za ta sada shi da bayan ajin su Rashida. Zaune ya tarar da ita saman wani dutse suna cin dankali da awara. Sai zuba ruwan sanyi sun zuba ruwan sanyi da ke ajiye a gefen su, ita da ƙawarta Mina. Mina ce take faɗin, "Wake Rashida, lafiya? Malam Idris ya zo neman ki ɗazu kika ɓuya, kuma ya sake aikawa kira kika ki zuwa. Na ga dai kuna shiri da shi, balle a ce wani abu. Ko dai laifi kika yi masa?" Sai da ta ɗauki ledar ruwan ta fasa ta sha, sannan ta ce, "Wallahi Mina, babu wani abun da na mishi. Kawai yana cikin damuwa ne, kuma kin san halinsa, ko kaɗan baya son ganin ɗalibansa cikin damuwa. Ban san irin amsar da zan bashi ba.
Shi yasa kawai. To amma ai wannan shi ya aiko kiran ki, ma'ana shi ke neman ki. Ba kya tunanin ko akwai dalilin da yasa yake neman ki? Tana rufe baki kamar an ce ta ɗago kanta, ta hango shi tsaye a jikin bangon ajin. Ya naɗe hannayensa a kan ƙirjinsa yana kallon su. Ƙoƙarin yin magana ta yi, a ɗan tsorace ya buɗe mata idanuwa, haɗe da sa yatsansa a kan bakin shi alamun ta shiru. Ita kuwa Rashida da dama kanta na duke tana cin abincinta, don haka bata ma san abin da ke faruwa ba. Alama yayi wa Mina da hannu da ta tashi ta tafi. Cikin taron ƙaryar da ta ƙirƙiro ta ce, "Amma Rashida, bari na je na ƙaro mana ruwa ƙwaya biyu don waɗannan ba za su ishe mu ba." Ta karɓi sauran na hannunta da ta fasa ta sha ta bar wajen. Tana wucewa ya gyaran murya haɗe da dawowa ta gabanta ya tsaya. A tsorace ta ɗago kai jin muryar da kuma ƙafafuwan da ta gani a gabanta, wanda ba ko shakka ta tabbatar namiji ne. Suna haɗa ido da shi ta saurin miƙewa tsaye tare da sunkuyar da kanta, tana ƙoƙarin raɓawa ta gefen shi ta wuce. Hannun shi ya ɗora a jikin bangon ya tare ta inda za ta wuce, haɗe da cewa, "Ina kuma za ki je ne?" "Aji zan koma," ta faɗa har lokacin kanta a sunkuye a ƙasa. Gyara tsayuwar shi ya sannan ya ci gaba da cewa, "To ki zauna ki ƙarasa cin abincin ki mana." "Na ƙoshi." "Saboda na zo?" "A'a." "To me yasa? Ba kya son gani na ne wai?" "A'a," ta sake ba shi amsa ta ƙarshe. "Me yasa na je neman kika ɓuya kuma na aika aka kira kika ki zuwa?" Shiru ta saboda bata san ta ina za ta fara ba shi amsar ba. Har zai sake jefo mata tambayar ya ji an buga ƙararrawar komawa aji. Hakan ya sa ya ce, "Ki tabbatar kin jira ni idan an tashi. Ina son magana da ke, kin ji ko?" Ya faɗa yana kallon ta. Kaɗa mishi kai ta alamar i, sannan ya koma ta hanyar da ya biyo ya wuce. A hankali ta juyo tana kallon sa har ya ɓace kafin ta koma saman dutsen da ta tashi ta zauna. Hannunta ta sa ta dafe kanta da su, wasu zafafan hawaye na zubo mata. Tambayar kanta ta shiga yi akan me yasa Malam Idris ya shigo rayuwarta a daidai wannan lokacin. Me yasa ya furta mata kalmar da za ta yi saurin narkar mata da zuciya a lokacin da bata yi zato ko tsammani ba? Me yasa ta bari zuciyarta ta fara son shi bayan ta san ba ta da iko akan zaɓa a kanta abokin zaman da za ta yi rayuwa da shi? Wani irin kuka ta fashe da shi tana mai jin raɗaɗi da kuma zugi a zuciyarta. Ta fi mintuna 5 zaune haka tana kuka sai da ta yi mai isarta. Sannan ta tashi ta wanke fuska da sauran ruwan da ke wajen ta koma cikin aji. Ana tashi ta saurin ɗaukar jakarta ta gudu don bata san abin da yake son faɗa mata ba. Ba ta so ya sake jifanta da wasu kalaman da za su tunzura zuciyarta har su kai ta ga bijirewa zaɓin da mahaifinta ya mata. Amma sai dai kash, cikin rashin sa'a ta samu yana nan tsaye a bakin ƙofar ajinsu yana jiranta. Ƙoƙarin shigewa cikin 'yan uwanta ɗalibai ta ta gudu, ya saurin riƙo jakarta da ke saƙale a kafaɗarta. Tsaye ta yi ba tare da ta juyo ba. "Ina kuma za ki je?" Juyowa ta yi saboda ɗaliban da ke wucewa kada su yi zargin wani abu. Ta janye jakarta a hankali da ya riƙe sannan ta ce, "Gida zan je." Yanda ya ga wasu ɗaliban sun yi tsaye suna kallon su ya sa ya shafa kansa yana faɗin, "Mu je raka ki." Dama tuni ya rufe ofis ɗinsa ya tsaya a nan zaman jiranta don ya san za ta iya guduwa. Babu yadda ta iya, dole ta bi suka nufi gate ɗin. Zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Mina da ke can gefe tana jiranta. Tana ganin haka ta wuce abinta, zuciyarta cike da tambayoyi. Akan me ya tsakanin ƙawarta ta da Rashida? Me ya tsakanin ƙawarta ta Rashida da kuma Malam Idris? Tafiya yake yi a hankali tamkar wanda baya son sa isa gidan. Yana tambayar ta me dalilin da yasa gabaki ɗaya yau ta sauya mishi. Ba kamar yadda suka saba ba, amma ta kasa ce mishi komai. A daidai bakin wata bishiya da ke kan hanya ya tsaya tare da cewa, "Rashida, me yasa ina ta miki magana kika yi mini shiru? Ko ba kya so na ne? Shi yasa kika zaɓi wannan hukuncin a matsayin amsar da zaki bani don tabbatar min da cewa ba kya so na ɗin?" Ya ƙarasa magana cike da damuwa a fuskarsa. Da sauri ta ɗago kanta tana girgiza masa kanta, idanuwanta cike da hawaye. Ta ce, "Ko kaɗan malam, ba haka ba ne. Asali ma zuciyata babu wani namiji da take so kamar kai. Burina in ƙare rayuwata tare da kai. Amma kash, ka zo min a ƙurarren lokaci, ka zo a lokacin da ba ni da ikon zaɓa zuciyata abin da take so. Face wanda aka zaɓa mata. Tabbas ina son ka, amma na san wahala ce kurin zan sha, don ba za mu taɓa kasancewa a inuwa ɗaya ba." Ta ƙarasa magana tana share hawayen da ya zubo mata a fuska. Cike da mamaki yake sauraron kalamanta kafin ya ce, Rashida, ban fahimce ki ba, kamar ya ba za mu kasance a inuwa ɗaya da ni da ke ba? Bacin kin ce kina so na, kuma kin san ni ma ina son ki. To me kuma zai dakatar da mu daga cimma burinmu? Nauyin bakin da kai wajen sanar da ni soyayyar ka sai da na sallama wa mahaifina akan duk zaɓin da ya min. Wannan shine dalili na. Domin jiya mahaifina ya zaɓo min wanda zan aura, kuma har ya biya sadaki na. Yanzu haka kwanaki 12 ne suka rage min na zama mallakinsa, kuma ni ba zan iya hana hakan ba. Dariya ya fara mata har yana riƙe ciki, don gabaki ɗaya ya fahimci bata san cewa shine mijin da take kirarin mahaifinta ya zaɓa mata ba. Yana kallon yadda ranta ya ɓaci, amma ya kasa tsaye da kansa har sai da ya yi mai isar, sannan ya ce, "Ya haƙuri ranki ya daɗe, abin ne dole in yi dariya." Ya ƙarasa magana ɗaya ɗago kansa, amma ga mamakinsa sai ya hango ta, ashe tuni ta bar wajen, tana dab da ma shiga gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim yake cewa a yi saurare lafiya.